محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 28 ga watan 12, wato watan Zulhijja, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya daidai da 3 ga watan 7 shekara ta 2024. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 608 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin mai albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, ya assasa kadai dan da awarsa, da fatan Allah i da nufi, Allah shige mana gaba ya sa mu kare lafiya. Kafin nan ga tambaya. Wannan ce, malam mutum zai iya siyan kayan miya ya shanya su su bushe, lokacin wuyarsu ya siyar, wai ya sigar ya ce ya siyar ya ci riba. Wannan babu laifi. A lokacin da mutane suke rola, ba siyan ka kuma zai kuntata mutane ba, ka sai kaya domin ana tsammanin nan gaba zai tashi ka ci riba, wannan ba laifi ba. Ba shine ihtikar da malamai ke ba, shine zo a hadisi ba, ba kuma shine zo a littattafan fiqh da ake cewa ba a ihtikari haramun ba ne. A bambance ihtikari da shari'a ta hana. Ihtikar shine ana tsananin ba kaya, sai ka zo an samo kayan, sai ka siye, sai ka ɓoye don tsananin ya ƙara, kai ka siyar. To annabi ya ce ba mai yin wannan sai ɗan ta'adda, illa khati. Ina fata kun fahimta. Ko kuma ihtikari ɗin siyan gashi akwai kasuwan, amma kana zuwa ka siya, siyan naka kuma ɓoyewa za ka yi, wanda zai dago da lissafin lamarin cinikayya ɗin. To wannan duk baya halasta mutum ya wannan. Amma yanzu kaka ta yi, dan ka je ka sai tirela barkono tirela 10 ka aje, ba kaso ba ta san an yi wani abu ba, mutanen gari ba san ma ka siya ba, in ba faɗa labari aka yi ba. Ka ji ɗaya kenan. Ko ka je ka sai masara ka adana, a lokacin da siyan nata da kai ba zai takura mutane ba, wannan duk babu laifi mutum ya siya, in nan gaba ya ɗaga ya sayar ya ci riba. Allah sa an gane bambancin, Allah sa mu dace. Malam, wata baiwa Allah ce ta kai lokacin aure, amma mahaifinta ya ƙi aurar da ita, sai dai ya tura ta Saudiya yin aiki ta sama kuɗi ya amsa. Mahaifiyarta kuma tana cikin wani hali na talauci, amma mahaifina baya ko nemanta. Ina son a yi ma masu irin wannan hali nasiha. To Allah shi kyauta. Wannan an sha faɗakarwa irin wannan magana ɗin. Idan har yarinya ta isa aure kuma tana da masoyi ta samu, annabi ya ce lam aral mutahabaini illa an-nikah. Ba abin da ya dace da masu soyayya guda biyu sai yin aure. Baya halasta, iyaye ku ji wannan magana, baya halasta ka hana ƴarka yin aure. Ta same so ka hana, kamar yadda iyaye maza ke yi, baya halasta ka hana ɗanka namiji yin aure. Don wani abin duk muna fuskantar su. Ko kwanan baya kafin sallah, ina jin ko bayan sallah ne, wani kira ne mun wannan tambaya. Yana ya isa aure, yana son aure, da Allah kashe fankokin can a bar wa'annan. Suleiman, kashe wannan fankokin. Kun fahimta? Ya isa aure, Yana jami'a ajin shi uku, kuma shi ke ɗaukar nauyin karatun shi a jami'a ɗin, yana da sana'a, amma baban ya ce ba zai aure ba sai ya gama makaranta ya samu aiki. Yana da sana'a, yana da POS, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, uban ya ce sai ya gama makaranta. Shekara 2 ya je ya bi ya bi ya tura su waye su kawu su baffa, duk an je Allah tsohon ya ce a tafa fa shi fa in dai da yawun shi ne to sai yaron ya gama makaranta. Wannan baya halarsa. Kuma yaron abin da ya ce mun fa shi kuma bai da tabbacin tsayuwar imanin shi. Ai ko ba a faɗi haka ba, yaro matashi yana son aure a jami'a, baka da tabbaci a kan shi ko bai faɗi wannan ba. Da haka uban bai da wannan hurumin hana ɗan yin aure. Abinda malamai suke argument ma a kan shi shine idan yana da matar sai uban ya ce sakata, zai sake ta ko ba zai sake ta ba? Wasu malamai suka ce zai sake ta tunda uban ya ce a sake ta. Ga Annabi Ibrahim ya ce Ismail ya saki Isa, ga annabi ga Umar ya sa Abdullahi Umar ya saki matarsa. Wasu suka ce to kamar Usaimin sai ce a'a, a tsaya kalli abun nan da kyau. Shin uban irin Annabi Ibrahim ne? Uban irin Umar ne? Wanda ba wani son zuciya ne kawai ya sa shi wannan abun ba? Ina fatan fahimta. Kuma in ka kalli dalilan da ya sa Umar ya ce a saki Abdullahi saki matarsa, da dalilan da ya sa Annabi Ibrahim ya ce a saki matar Ismail saki matarsa, ai abu ne da ke a fili za a iya fahimta. Shine wannan mata ba ta da addini, ba ta da ɗabi'a, ba ta da halin gari, ba ta da rufin asiri, ba ta da kaza, ba ta da kaza. Zai ta zama cutarwa ga Annabi Ismail da da'awarsa. Wannan abu ne a fili. Abdullahi dan Umar tana hana shi zuwa sallah, mutum da yake kwana a masallaci ana neman shi a sahu ana abin nan, kaga ta shigaltar da shi kenan ga wannan abu. To amma ka kun ka ce kai fa wannan yare ba taimaka ba ka kurin ba a samu naƙasu na addini ko ɗabi'a ko wani abu na tare ita ba. To shine Usaimin yake ganin cewa nan fa ba za a yi istijaba ga shi mahaifin ba. To amma asalin yaro ya isa aure, yana da abin yin auren, asalin yana da shi. Ka ce kai baka yi aure ba sai ya kai wani abu na samun duniya da kai ka tsara wa kanka, wanda shi ma wancan ba dole ba ne. To iyaye kusan ba ku don nan hurumin fa, tsakanin da Allah ba su don nan hurumin. Da haka muna masu wa'azi su ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, san cewa aure al'amari ne na shari'a. Allah ne ce a yi, annabi ya ce a yi. Annabi ya ce duk wanda ya samu dama cikin samari ya aure, to duk wanda yake da aure wajibi ne, wanda ke dama aure, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, duk wanda ke da ba'a wajibi ne aure. Da haka kai baba idan ka hana, ka hana wajibi ne. Ina fata mun fahimci wannan abin. Allah samu dace. Da haka wannan mahaifi da ya kuntata wannan yarinya hana ta aure, ya sani akwai hisabi ranar alkiyama tsakaninsu da ita. Malam Albani ya taɓa wani labari, shi kuma ina jin ko a Saudiya ko wani malamin su ne ba su labari. Irisam irin wannan takardar, yarinya ce ta isa aure, babanta ya ce a sai ta yi makaranta, ta yi haƙura, tana da masoyin, ta bi shi, ta yi makarantar, ta ce to ta gama, a ɗaura mata aure ke so, ya ce a sai ta samu aiki. Ta samu aikin, ya ce to ta ce aure, ya ce a'a ba yanzu ba tukuna. Haka ta ringa wannan abin har cuta ta kama ta, ta kwanta rashin lafiya. Da ta tabbatar mutuwa za ta yi, ta ce da Allah tana so a kira liman na anguwa, a kira dattawan anguwa, tana da magana. Shi uban ya ɗauka addu'a za ta ce a mata. Aka kira, sai da aka zo aka zauna, shine ta ce to zan addu'a jama'a kowa ya ce amin. Aka ce amin. Ta ce tana roƙon Allah Maɗaukakin sarki yadda ubanta ya hana mata morar rayuwarta da cin gajiyar rayuwarta, Allah ya hana mashi haka a lahira. Kuma wala ta hina manas, lokaci ya ƙure, kuma ciwon ajali ne. To yanzu wannan duk me zai je cin Allah Maɗaukakin sarki? Kuna ganin ku iyaye babu haƙƙin ba, Allah ba zai tambaye ku kan 'ya'ya ba ne?
Wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ka ɗauka ka kawo shinkafa, ka kawo taliya, shine kawai mas'ulun an ra'iyati? Da haka baya halarsa, ba daidai ba ne mutum ya ta isa aure ya riƙe ta saboda tunanin wani abin duniya. Ina ce tunanin wani abin duniya saboda duk tunanin fa shine idan ta yi makaranta, ta yi kaza, za ta samu kuɗin da su za su huta, ko za ta auro wani miji babba, wanda kuma wannan duk ba dole ba ne. Sannan baya halarsa kuma ka hana ya mu'amala kyakkyawa da mahaifiyarta. Ana samu ko dai uwa ta zige 'ya'ya su ƙi kyakkyawa mu'amala da mahaifinsu, wannan bai halasta ba ku mata ku yi haka. Ko kuma shi uba ya sa ƙarfinsa ya hana ta ko da ziyara wajen mahaifiyarta, duka wannan baya halasta. Don haƙoƙin nan Allah ne zana su, wani yana da haƙƙi kaza, wani haƙƙi kaza. Don haka ba da ka hana ta mu'amala da kyautata uwarta. Da haka idan ya hana ki, shawara shine ki san hanyar da zaki isar da mahaifiyarki alkhairi, ko da bai sani ba, ki san da kin ga isar mahaifiyarki halin da ki taimaka maka, zaki taimaka mata ta samu sauƙin wannan raɗaɗi. Shawara ta farko kenan. Na biyu, kina da dama ki kai mahaifinki ƙara cewa kin isa aure, babanki ya ƙi aurar da ke, kina da masoyi ya ƙi aurar da ke. Na san ku ji wannan maganar bambara kwai. Haka ya fara a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A zamanin manzon Allah ƴaƴa sukan kai iyayensu kotun manzon Allah. Hakanin zamanin sahabbai akan kai kotun Umar da sauransu, ana kaiwa kotu. Don in yaƙi sai ke aje a samu. To nan hakimi alƙali yana iko ya ɗaura mata aure da take buƙata, take son shi. Wannan su ne da shawara, Allah shi kiyaye. Wannan ce malam, wani bawan Allah ne yayansa ya amsa masa kuɗi da kuɗin da yake kasuwanci, bayan wani lokaci zai bashi, sai ya ga ya samu kuɗin amma ya hana shi ya yi masa, ya hana shi. To wannan ina ganin abin da za a kawo matsala ce ta cin gida, ko ba haka ba? Sai ka je ka san za ka anshi kuɗinka, ka haɗa shi da babanka ko da kawunka ko da bafanka ko da menene. Ina fatan fahimci wannan abin. In ya baka fa ne, in bai baka ba kuma ya halasta kotu ta raba ku. In ba za ka iya yafewa ba, in za ka yafe sai ka yafe. In kuma Allah za ka, in ka ga duk ba ka yi haƙura ba, to fa ya halasta kotu ta raba ku. Ina son mutane su fahimci kotu fa ba wajen wulaƙanci ba ne da Bahaushe ke ɗauka. Da ka ce wani fa kotu ya kai ni. Ina fatan fahimta, sai dai in wajen cin mutunci, amma danne ka aka yi, an ban muku gado ne, sai wani yayan ku babba sai ka ne ka ne akan gadon. In kai magana ce za ka raba gado, za ka raba zumunci. A'a, ɗauki matsalar je ka samu kotun shari'a ka ce ka zo gadon da baban ku ya ban ku a raba muku. Wallahi ba kai kuskure ba sam. Ina fatan fahimta. Allah ne ya raba ba kowa. Ku shi yaye kuma ya kanka ne ce ba za a yi abin da Allah ya ce a yi ba. Kawai sai a mai biyayya, kawai sai a tabin shi ziyi shikenan zikau. A'a, ka je kotu. To duk irin wannan kesa kesan babu laifi a je kotu, amma muna shara ba kotun kafarai ba, kotu na musulunci. Allah shi kyauta. To muna cikin babu nida'i fi salatil kusufi ko? A mun kwana akan hadisin Samurata ko? Abdurrahman ibn Samura, kuma za mu tashi kan hadisin Abu Kuraibin kenan, inda malam ce qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Abdul A'la ibn Abdul A'la an Jurairi an Hayyan bin Umair an Abdurrahman bin Samura wa kana min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala كنت أرتمي بأسهم لي بالمدينة في حياة رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم إذ كسفت الشمس فنبذتها فقلت والله لأنظرن إلى ما حدث لرسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم في كسوف الشمس قال فأتيته وهو قائم في الصلاة رافع يديه فجعل يسبح ويحمد ويحلل ويكبر ويدعو حتى حسر عنها. قال فلما حسر عنها قرأ سورتين وصلى ركعتين. Imam Musa ce qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba. Abubakar ibn Abi Shayba ba mu hadisi. Qala haddathana Abdul A'la ibn Abdul A'la. Abdul A'la ibn Abdul A'la ba mu hadisi an Jurairi daga Jurairi, an Hayyan bin Umayr daga Hayyan ibn Umayr, an Abdurrahman bin Samura daga Abdurrahman dan Samura, wa kana min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Ya kasance daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Qala ce kuntu artami bi ashumin li bil Madina, na kasance ina harbi da wasu kibaunawa a garin Madina, wato yana training, yana exercise na iya da ƙwarewa da harbi. Ina fata kun fahimci wannan abin wanda muka faɗa a karatun da ya gabata cewa wani daga cikin abubuwan da bai kamata ana hana yara ba, hasali salaf sukan ƙoƙarin train ɗin yaransu wajen irin wannan furusiya, yaro ya zama gwarzo, ya zama bardi. Ana yin wannan abu, ana son haka, ba yaro ya zama malalaci matsoraci ba, jaban, wanda kyanwa ta ringa ba shi tsoro, ko yanda kyankyaso ke tsorata mata shi ma ya ringa tsorata shi. Ina fata mun fahimci wannan abin. A'a, so ake yaro ya zama gwarzo da abin wannan, ya iya duk abubuwan da ake na mazaje. Ina fata mun fahimci wannan abu. Allah ya samu dace. Fi hayatin nabi, fi hayati rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan abin ya faru a zamanin manzo Allah ne lokacin da yake harba harba. Id kasafatin shamsu, sai rana ta kusufi, hasken ta dishe. Fa nabastuha, sai ne watsi da wayannan ƴan kibaunawa da nake training da su. Wa qultu, nace wallahi na rantse da Allah, la anzuranna ila ma hadatha li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi kusufi shamsi. Yace na rantse da Allah zan je in duba in ga mai zai faru da game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da wannan kusufi da aka samu na rana. Qala, ya ce fa ataitu, sai na zo wajensa, wa huwa qa'imun fi salah, yana tsaye a sallah, rafi'u, ya daga hannayensa, faja'ala yusabbihu, annabi sai ga tasbih shine subhanallah, wa yahmadu, yana godiya alhamdulillah, wa yuhallilu, yana tahlil shine la ilaha illallah, wa yukabbiru, yana kabbara Allahu akbar, wa yad'u, annabi na ta addu'a hatta husira anha, har sai da aka yaye duhun nan na ita rana din. Qala, sai ya ce falamma husira anha, lokacin da aka yaye duhun na rana din, qara'a surataini, ya kanta surori guda biyu, wa salla raka'ataini, ya salla raka'a guda biyu. Ya kun banci fasara hadisin. To sai din kula da kyau, shi wannan hadisin da ya zo kenan ya zo kamar da wata siga kenan, kamar sai da ranar ta bayyana, hasken ya bayyana tukuna, sannan manzon Allah ya mene yi wannan sallah din. To shine Muhammad ibn Ali Adam ana yake cewa zahiru hadal hadith, zahirin wannan hadisi, anna salatahu hataini raka'ataini lam yakul li ajali annaha salatul kusufi, shine wa'annan salloli guda biyu raka'a biyu da yi ba wai yayi su ba ne saboda sallar kusufi, li'annahu innama salla ba'da injila, saboda an kan lura annan annabi yayi sallah ne bayan ranar ta bayyana. Wa huwa zamanu alladhi yafrugu fihi min al'amali fiha, shine zamanin da aka gama aikin sallah din. Li'annahu al-gaya, domin ai gaya na ita sallar kusufi din shine ya ranar ta bayyana, hasken ta bayyana. Allati madda fi'la salatul kusufi ilaiha bi qawlihi, wadda manzon Allah ya shimfiɗa lokacin sallar ita kusufi har ya kai lokacin da ranar za ta hasken ta bayyana, inda yake cewa fasallu hatta yanjaliya, ku yi sallah in aka samu kusufi har sai hasken ya bayyana tukuna. Ina fatan fahimci wannan abun. Kenan wannan wata sallah ce manzon Allah yi da wayannan siga din bayan an gama salatul kusufi. Sai ce malam ce fala hujjata lil kufina, nan ba hujja ga mutanen Kufa, mutanen Abu Hanifa. Gaira annahu qarrawa Abu Dauda min hadith Nu'man bin Bashir qala kasafati shamsu ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faj'ala yusalli rak'atayn rak'atayn Cewa Nu'man bin Bashir rawaito hadisi manzon Allah cewa yayi sallah raka'a biyu biyu lokacin da aka samu kusufi. Wa yas'alu anha halin jalat, yana tambaya shin wannan rana ta bayyana kuwa? Wa hadha mu'tamadun qawi kufina, wannan shine madogara mafi ƙarfi ga Kufawa da suka ce sallar kusufi ba irin wannan suge wanda muka karanta za a yi ba, raka'a biyu za a yi kawai, raka'a biyu har sai ta bayyana kawai. Ghaira annal ahadith al mutaqaddima, sai dai amma fa hadisan da suka gabata asahhu wa ashharu, sun fi inganci kuma sun fi shahara. Wa yasihu hamlu hadha al hadith ala annahu bayyana fi jawaz mithl hadhihi salat fi kusuf. Sannan wannan hadisin ai ɗaukan cewa yana bayani, yana iya bayyana cewa ya halarsa a yi irin wannan sallah a kusufi din. Wa in kana al mutaqarraru fil ahadith mutaqaddima huwa sunna, duk da abin da ya gabata na siffar sallar kusufi shine yin sunna din. Inda dai akan wannan mas'alar jama'a gane shine kusufin nan sau ɗaya ya bayyana, to dole kuma siffa ce ɗaya ta bayyana. Sai dai wannan zai iya zama wani hadisi na Abraham dan Samura da makaranta ya zo da wani ƙari cewa ana iya yin wata sallar bayan mene, bayan gama sallar kusufi din. Jama'an fahimci wannan ko? Allah samu dace. To malam ce qala haddathana Muhammad ibn Musanna قال حدثنا سالم بن نوح قال أخبرنا جريري عن حيان بن عمير عن عبد الرحمن بن سمرة قال بينما أنا أرتمي بأسهم لي على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ خسفت الشمس ثم ذكر نحو حديثهما. مالك حدثنا محمد بن مثنى، محمد بن مثنى بام حديثي قال حدثنا سالم بن نوح، سالم بن نوح بام حديثي قال أخبرنا الجريري، مالا جريري يبام حديثي عن حيان بن عمير لك حيان بن عمير عن عبد الرحمن بن سمرة عبد الرحمن بن سمرة قال يتي بينما أنا أرتمي بأسهم لي، ina harbi da ‘yan kibau ɗaina ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama id kasafati shamsu, sai rana ta kusufi. Thumma zakara nahwa hadithihima, sai ambaci irin hadisin su, wato wancan ruwaya na shi, wato yana nufin Salim ibn Nuh kenan, ya ambaci irin hadisin Bashar ibn Mufaddal da Abdul A'la. مالك قال حدثني هارون بن سعيد الأيلي وحدث قال حدثنا ابن وهب قال أخبرنا عمرو بن الحارث أن عبد الرحمن بن القاسم حدثه عن أبيه القاسم ابن محمد ابن أبي بكر الصديق رضي الله عنهما عن عبد الله بن عمر أنه كان يخبر عن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال إن الشمس والقمر لا يكسفان لموت أحد ولا لحياتي ولكنهما آية من آيات الله فإذا رأيتموهما فصلوا. مالك حدثنا هارون بن سعيد الأيلي، هارون بن سعيد علي بام حديثي قال حدثنا ابن وهب، ابن وهب بام حديثي قال أخبرني عمرو بن الحارث، عمرو بن الحارث بام حديثي أن عبد الرحمن بن القاسم، عبد الرحمن بن القاسم حدثه باش حديثي an abi daga babansa. Waye baban? Shine Alqasim ibn Muhammad, Alqasim dan Muhammad, shi kuma ibn Abi Bakar As-Siddiq. Yace shi kuma an Abdullah bin Umara, ya samu daga Abdullah dan Umar annahu kana yukhbiru an rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, yana ba da labari daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu qala, ya ce inna shamsa wal qamara, lalle rana da wata, la yaksifa li mauti ahadin, ba sa kisfiya dan mutuwar wani, wala li hayati da ko rayuwarsa, walakinnahuma ayatu min ayatillah, sai dai su ɗin nan ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Fa idza ra'aytumuhuma, idan ku ga kusufi na rana ko na wata, fasallu, ku je ku yi sallah. Me yasa Muslim ya kawo wannan abun? Ishara ga ra'ayin da ake tsammani ya ɗauka cewa akwai wato sufofi na ita wannan sallar kusufi daban-daban. Shi yasa ya kawo masu sallah masu ruku'u guda huɗu, ya kawo masu ruku'u guda nawa? Guda shida. Ya kulla ba mai ruku'u guda nawa? Guda takwas. Yanzu kuma ya kawo abin mutlak. Ina fata kuma ci abin. To Muslim da wasu malamai suna ganin ta'addud ne kawai, za a iya yin haka, yau kai wannan, wani lokacin ai wannan, wani lokacin ai wannan. Jama'a an fahimci wani abin ko? Amma dai mun ji tarjihin malamai madadin jam'i da suka yi, wasu suka yi, an fahimci jam'i din, wasu ba da cewa eh to sai a ɗauka ala ta'addudul kaifiyat, to amma sun ɗauka mas'alar tarjih. Na'am, babu shakka ba dan Cewa mas'alar duk inda hadisin suka koma suna tikewa a waje guda ɗaya ba, da ai abin da ya kamata haka za a yi. Domin a zahiri dama a wajen malamai, yanda ake da hadisai da ake ganin zahirin suna cin karo juna, sun zo da kaifiya daban-daban, shine aljamu qabla tarjih. Ina fatan fahimta. Kamar da Ibn Hajar ke faɗa cewa fa in urida bi mithlihi fa in amkana aljam'u fa mukhtalaf hadisi. Ina fatan fahimta. Wa illa sai ce mene? Fattarji. Wa illa ihtija summa mene? Ihtija ila at-tarikh ko? Na'am, fa nasikh wal mansukh shine wa min zalika ihtija ila tarikh. An fahimci abu matakai ne guda uku ake. Na farko ana fara jam'i ne idan aka hadisai kamar suna karo da juna. Wannan hadisin ya ce duk wanda ya taɓa al'aurarsa alaular shi ta warware. Wannan ya ce duk wanda ya taɓa ai bai bambanci, al'aura ba ta bambanci da wata gaba daga cikin gabanka. To kaga zahirin wannan hadisin sun ci mene? Sun ci karo, ko ba haka ba? To a nan yadda ake matakin hadisi shine za a ce to a kalle su da kyau, wancan me yake nufi, wannan me yake nufi kenan. Sai a kalli mulabasat, circumstances, me ya kawo ya aka faɗi wancan, aka faɗi wancan. Sai a gani cewa wannan ana nufin cewa idan mutum ya shafi al'aurarsa yana jin daɗi, wannan al'aura ta kare. Amma wanda ƙaiƙayi ya kama shi shafi al'aura ko wanka yake a hannun shi taɓa al'aurarsa, wannan ai da shi da jiki duk bai da bambanci. In kana jin ƙaiƙayi a hannunka za ka sosa, in wani abu za ka so, to wannan shi bai rawar alwala ba. To kaga za a yi me kenan? Shine an yi aljam'u, an haɗa su mene a waje ɗaya duka. Sai ake za ke to yanzu wannan kowanne an gane me yake nufi a cikin hadisan. Kamar hadisin da manzo Allah ke cewa awwalu ma yuhasabu bil abdi yawm al-qiyamah madha? As-sala. Farko abin da mutum hisabi na kiyama shine mene? Sallah. Wani kuma ce awwalu ma yuhasabu bil abdi fid dima. Farko abin da hisabi na kiyama shine jini. Wannan ya ce farko, wannan ya ce farko. A lokaci sai ka ce sun ci saɓani, za a ce duka farko a lokaci ɗaya? Ina fatan fahimta. To amma malaman suka kalli abin suka a to wannan matsalolin guda biyu ne. Wannan da ya ce abin da a mutane hisabi karan farko da shi sallah, abin da ya shafi haƙoƙin Allah Maɗaukakin sarki khasa, to shi ne za a fara auna aikin mutum. A ai haƙoƙin kuma bayi su isu kuma, to abin da a fara yi da shi shine ba magana bashi ba, ba magana harara ba, ba magana cin giba ko abin nan ba, jini za a faɗa ko a fara hukunci a kansa. To kaga hadisan din yanzu an fahimci ina suka sa gaba kenan, ba tunkuɗa juna, ba cin karo a ciki. Na wani fata an fahimci abu kuma. To amma idan ya zama wannan jam'in ba zai yi ba kamar da ke a cikin wannan matsala din, to dole sai a kai ga mene? A tarjih. Shine sai a ɗauki wanne ne ya fi nagar inganci. Ina fatan fahimta. Wanne ya fi samun goyon bayan wasu hadisai, ya fi samun goyon bayan ayoyi da wasu usul da kiyasat da ake da su, sai a karkatar da shi akan ɗayan wanda ba shi ɗin ba. To amma kuma duk ya zama an yi a wannan abun ya gagara, to sai a nemo wanne ne annabi ya fara faɗa. Misali a ce annabi ya faɗi kaza, sai daga ba abin nan, sai ga abin nan. Misali mu ɗauki matsalar mutu'a da 'yan shi ake, ko kuma matsalar auren mutu'a. A yaƙin Khaibara annabi ya yaƙi, ya halasta yaƙi, ya halasta mene? Mutu'a. Amma daga baya sai manzon Allah sai ya haramta mutu'a. To yanzu wannan ba za ka ce an ci karo ba, nan an ce haram, nan an ce halas. Ina fatan fahimta, ba karo suke ba. A'a, wannan an ce haram ne a lokacin da buƙata ta kama, lokacin Khaibara kenan, lokacin da wasu matsaloli suka faru. Amma daga bayan yanzu an zo an samu annabi ya haramta shi a fatuhu Makka da sauran lokacin da aka yi ba wannan abun ba. To wannan sai nuna cewa sai a ce to wannan da annabi faɗa a shekara ta 7 bayan hijira da wanda aka faɗa shekara ta 10 bayan hijira, tunda ba zai haɗu a ce auren nan halas ne kuma haram ne, ba zai yiwu ba. Kun fahimta? Sai a ce to yanzu wannan na shekara ta 9 ɗin nan ya tashi aikin wannan da aka faɗa a shekara ta nawa? Shekara ta 7. Kun fahimci abin ko? Shine an sami kenan annasikh wal mansukh kenan. To in wannan abun an samu irin wannan karo ɗin, to amma kuma ba mu da tarihi a ƙasa, dan bayan da kuke da Hausa ake ba, mutum sai kallon ke ce to wannan ai wannan hadisin mansuhi ne, wai mansuhi ma yake cewa, eh, wai mansuhi ne wannan hadisin.
Wannan hadisin ban yarda da shi ba, wannan ai ya saba hankali. Ba haka ake ba, ya saba hankali. Malam, ka'idoji ne, ilimi ne, kuma da an gama karatun an tattauna, an rubuta, an baka karanta baka sani shikenan kawai ka ja baki kan shiru. Ina fatan fahimta. Amma mutum kawai sai kala zai ce to a wannan hadisin a hankalce, wannan hankalin to nawa nawa hankalin naka ko na masu hankali? Don kai naka taɓaɓɓen hankali ne. Jama'a, fatan fahimci wannan abun. Sai mun ce shi maka hankalce yanzu a ce yanzu kaza kenan, to aka ga kai ne annabin kenan ko? Yayi mana. To ba da haka ake yi ba, ko kuma mu ba mu saba ba, mu ba mu saba ba, wannan ba dalili ba ne na hana ko na ayi. Ina fatan ku fahimci wannan abu. Mu ba mu saba ba, ba dalili ba ne a hana ko kuma ayi. Jama'a, kun gane wani abun ko? Me dalili? Shine abin da ya tabbata a cikin alkitabu was sunna ala fahamin salafil umma. Wannan shine dalili kadai. Jama'a, fatan kun fahimci wannan abun. Da haka yadda ake a ce wanda ce shi ya shafa hadisi kaza mansuhi ne ko kuma kaza da kaza, shi to wannan ba daidai ba ne ɗabi'a da mutane suke yi. Dan mun sha gani mutum aka zo da wata sunna wadda ba ta mai ba, sai ce wannan an shafe ta. Wani kuma wanda ba zai iya ƙarfin ya ce an shafe din ba, sai mata fassara da ta dace da ra'ayin da yake so. Wannan yana ga cikin ta'addanci, jinaya ce akan sunna. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai tashi ya ajinu fi salati, Annabi yana dunkule hannunsa zai tashi a sallah. Abu Ishaq al ya rawaito shi, gashi nan duk muna da littafin gasa nan a nan wajen. Ina fatan fahimci wannan abun. To sai ka ga suna dunkulewa, sai ka ce kai yanzu a ce da hankali mutum zai tashi sai ya dunkule hannunsa? Yanzu ka ga wannan da hankali yake so ya tunkuɗa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ya samu irinsu masu taɓaɓɓen hankali sai kai gaskiya fa, ko ba haka ba? Gaskiya fa haka adi ba a dunkule hannu ba kaza da kaza, ai ga cin faɗa mu da ba ma taɓa gani ba. To baka taɓa gani wa hujja ba ce. Ya kamata kai musulmi ne kasancewa inna ma qaulal mu'minina idza du'u ila Allah ko wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu madha sami'na wa ata'na. Abinda mu'mini ke kenan, in aka ce Allah ya ce, annabi ya ce, to ko da baka so shikenan ka ji ka bi kawai. To amma mutum sai ya ce maka to ai yanzu a hankali mana, ko kuma jilsa israha, sai wani ce maka to amma shi wannan zaman ni fa ban gaji ba, an ce zaman hutu. To ya kai dan waƙa ji cewa jilsa ba annabi ne sa mata jilsatul israha ba, malamai ne suna kiranta wannan dan a tantance kowane aiki a cikin sallah kawai. Ba sabai ne suka sa mata ba, ba annabi ne ya sa mata ba. Ina fatan fahimta. Kuma ba ana nufin wai wannan ka zauna ka huta ba ne. Ai zaman da kake gani wani hutu za a wajen wannan dan zaman da yake ciki bai wuce tasbih guda uku ba. A haka annabi zo da shi, sai ka ce to in dai ban haka ta da izgilanci, to in dai ban gaji ba, su gaje su ta yi. A ana gaya maka haka annabi yake ne, haka sunnan manzon Allah ta zo, haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke yi, kuma ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbatacciya wanda ya ɗauko kansa yana bauta Allah da ita. Shi yasa muke cewa kowa ya yi. Amma ka ce kai kana ganin gaskiya dai ni dai ban gaji ba, sannan kuma mu a littafan ba a faɗa ba, sannan ban ga malama na yi ba, har yau baka da hujja. Kamata sai ka ce a'a, abin ya saba. To amma wani sai ce maka kuma a wai ai ta wannan jilsa ɗin nan ai an ci malamai ma sun ce sai da annabi ya tsufa, sai da annabi ya tsufa wai. Ina fatan fahimta. To ilzami zami, to kaga kenan in ma haka ne sai mu ce to kaga da sai an ga umartar tsofaffin mu su ringa yi kenan. To amma ko tsohon yayi sai kaga suna jin haushin abin, inda gane kin sunna shi a zukatansu. Da za a samu dattijo dan shekara 70 60 yana jilsa israha, sai kaga wanda ba sa san jilsa suna jin haushin shi. Amma in sun tashi da maza ce ai tsofaffi ne, ai annabi sai da ya tsufa. To ai shi wannan ya tsufan, inda haka ne da kenan sai zama sunna ce ta suwa ta tsofaffi ko? To tsoho yayi, to me yasa kuma kake jin haushin shi? Munafikin Allah. Ina fatan fahimta. Balantana mun sha bayani cewa to ita ba jinsa ba fa tsoho ba tsoho ko ɗaya da roto wannan hadisin.
Ba tsoho ko ɗaya da rawaito hadisin nan. A dukkan wanda suka rawaito hadisin jilsa dukkan su matasa ne kakaf. Daga Malik ibn Huwairith ne, sai Abu Buraida, sai abin Abu Humayd as-Sa'idi, sai Abu Hurairah, sabla dan Wasuwa da sauran sabojin guda 10 suka rawaito wannan karatu din. Dukkan su ba wani dan shekara 40 ma. To amma sai mutum shi to shi dai a ganin shi, ina fatan fahimta, ni a gaina wai in ya mai boko yayi wayo, wai dai maka shi wato shi New Zealand mai ruwa sai ce ah ni ban ce ba ko ni ban hana kowa yi ba, tunda an ce na bai ce ni dai ba zan yi ba. A'a, me yasa ba za ka yi ba? Faɗa mana me yasa ba za ka yi ba? Ina fatan fahimta. Kuma ci wani abu? A kyama ce a cikin wannan lamarin. Ya kamata mutum saba wa kansa cewa idan aka zo masa da abu daga manzon Allah kawai ka sallama. Amma lokacin da ka tsaya kana ja'in ja da abin da tabbata manzon Allah, kana jawa kanka masifa ne kawai. Har zuciyarka sai ta naɗi guba da zaka koma kana ƙwarin wankewa ba ta wanko ba. Jama'a kun fahimci abu? Kuna jin da malaman suke bi mataki. Wannan na ga muku a mataki na farko ne kawai na maganar nan. Idan an samu hadisan zahirin suna karo juna, za a samu mene? Za a samu aljam'u, za a samu at-tarjihu, za a samu an-nasikh wa mansukh. In ba a samu kuma sai a ce mene? At-tawaqquf. Sai a ja burki a tsaya, ka ce to nan kai ilimin ka bai kai zaka iya ba, amma a je a ci gaba da bincike. A lokacin da ilimin kai tsaya nan wajen na wani ya wuce gaba, sai ka ji maka a hadisan ga yadda suke, ga yadda suke kuma. Allah samu dace. Haka wallahi waɗanda ba su koyi ilimin hadisi ba, ba zai malamai sun koya masu ba, a hir. Allah samu dace. Na taɓa jin wani yake cewa wai shi fa abin da yake gudu ko bai so a rage wa fiqhu ƙarfi ne. Wallahi ina kwance ina bacci, wani limami ne na Izala Jos, ina fatan fahimta, bai san ina jin shi ba. To ni mu abin da ba ma so a rage fi ƙarfi ne. In muka bi malam akan wannan abubuwan, kaga mun kare ta fiqhu kenan. Wa ga maka? To da fiqhun da hadisin wanne ne yafi kamata a gasgata a ɗauka aiki da shi? Balantana daƙiƙanci ne a kansu. Fiqhu da hadisan ba sa karo da juna. In kaga abu ya saba na fiqhu a ciki ya saba wani hadisi, ko wani abu ne ɗauki malamin fiqhu ne kaga wannan maganar, kai ne yanzu zaka iya karo da hadisan manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama. Me yiwa akwai wata ka'ida da ta ja malamin da wani yanayi da ya ja shi kai ga wannan magana din, amma kai sai ka ce mene abin ya saba. Ka duba Sayyidina Umar dan Khattab, kana bai san cewa saki uku a zamanin manzon Allah saki ɗaya ba ne? Ya sani ko bai sani ba? Ya sani. Bai san saki uku a zamanin Abubakar saki ɗaya ba ne? Ya sani. Shi ma a farkon shekarun shi me yasa saki uku a ɗaya ne? Amma me yasa yanzu ya ce to tunda mutane suna wasa da damar da Allah ya ba su, to muna ganin kawai a zartar masu da abin da suke so. Mun fahimci wani abu? To kai sai ka ɗauka ka riƙe ka ta kam ka ce ai a tafau saki uku saki uku ne kawai. Ina fatan fahimci wannan abin. Ko kuma kai mai zafin suna ka ce kai annan Umar ya saba wa annabi, ga abin da annabi ga kai Umar ya saba annabi. A'a ustazo, mai da hankali ka kalla ka san waye wancan Umar din da kake magana, kake so kai magana akan shi tukuna. Ina fata kun fahimta. Ustazai kuna neman wayewar kai, malamai su duka dai gashi na kasan ma duk ana neman wayewar kai ba karsa ma ce na zaka kamo ne Malam Yusuf. Wasu wa zaka wa'azin ma tukuna, masu faɗa da sunna ko masu iya birkita ta. Ina fatan fahimta. Umar kai ka san ba zai taɓa cin karo ya samu sunan manzo Allah karo da ita haka nan ba, sai in akwai wani abu da ya hukunta haka ɗin. Amma ba ma tsarkake Umar da yin kuskure. Ina fatan fahimta. Umar wannan mataki da ya ɗauka, ya ɗauke shi ne a babi na ta'aziri, don cewa ke mutane sun sakaci da abin da yake suna da jan, suna da interval a kansa, suna da tazara da Allah ya ce a talaqu marrata ne, marra ba'da marra. Amma yanzu kawai daga mutum ya faɗa da matar shi sai rubuta masa saki uku, tafi gidanku saki uku. Wannan yau an kawo ƙarar shi saki uku, wancan an kawo ƙarar saki uku, saboda ya san za a dawo a ce ɗaya ce, ko ba haka ba? Shine wace to tunda sun raina abin bari a yi masa ta'azir, domin Umar abin da ya babu menene, babun ta'azir ne.
Ta'ziru na abu ne daban shi kuma. Kun gane? To kenan Umar lam yurid as-sadama li ahadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba nufin shi cikaro da hadisan manzon Allah ba. To haka wayannan misali da kuke kanta a kalfan fiqihu da kai kake makalkale musu bayan ga sunnan manzon Allah ta tabbata, kai ne wahalalle, su ko suna da mafita a wajen Allah. Kai ne wahalalle, domin su mu muna da yaƙinin ba nufinsa cin karo da hadisin manzon Allah ba, amma wani abu ne fizge su na wasu ƙa'idoji, kamar da Umar ya ce cewa da za mu zarkan masa saki uku, sauran sahabbai suka yi shiru, wasu kuma suka yi mai inkari cewa a wannan ya saba wa tsarin da Abubakar da manzon Allah yake da Abubakar da Umar a kansa. Kuma sahabban suka yi shiru, kana tsammanin ba sa son sunna ne? Ka san ko sahabbai la yakafuna fillahi lawmatu la'imin. Ina fatan fahimta. Haka Umar ya sake da Abubakar da Usman, dukkan suna da magana cewa aikin haji ifradi za a yi, shi kuma Annabi ya ce za a yi tamattu'i. To ba nufin su karo da hadisan manzon Allah ba, ba irin ka ba ne kai kawai na kyama ne na jahilci. A duk sun faɗi dalili. Umar ya fassara me hikimar su ne wannan abin. Na sha muku wannan karatun ko? Cewa Umar yana ganin idan aka ce a zo aikin haji haɗa a yi umara aikin haji, idan aka kowa ya koma garinsu, to za a wayi gari Ka'aba ba mai ɗawafi kenan. A tunanin Umar kenan, tunanin Umar Usman, tunanin wane Abubakar, shine idan aka yi kowa ya zo aka yi aikin haji, kowa ya umara ya aikin haji ya koma garinsu, kuma yaushe zai dawo ya ce a cikin shekara ya zo ya umara? Tunda in zai biya ya je aikin haji da umara, me zai dawo da shi? Shi sa ce to shi yana ganin ai aikin haji ifradi, wanda hakan zai sa kwaɗayin umara da Larabawa suke da ita zai tirsasa mutane su ringa dawowa suna ɗawafi, sai zama kenan ko da yaushe wal yatawafu bil baitil atiq, ana samun masu ɗawafi a ɗakin Allah mai girma. Kun ga tunanin kenan. Yanzu wannan maslaha ce yake tunani diniya ko kuma maslaha ce a shaksiya? Nufin shi ya saba ko yana nufin ga wata hanya da yake ganin in an bi za a samu dacewa wajen tabbatar da ibada ga wadda Allah shar'anta? Kama kuskure ce. Ina fatan fahimta. Shi yasa duk sanda na kamo Sauduwa na ga ana dawafin nan dare da rana, ce Allah sarki, ina ma dai ana bidiyo a kawai Sayyidina Umar kabari ya gani, ko kuma ya fito ya ga cewa ga fa abin da yake gudu fa bai faru ba. Mutane na tamattu'in kuma Ka'aba kullun cincirin ake ana dawafi din. Shi yasa malamai suke cewa la qiyasa ma'an nas. Din da kake kallon abu idan ci karo da nasi, ka hakura da naka. Din da kake kallon abu idan ci karo da nasi, a janaka kuskure ne, ko mun kyan shi da kake kallo. Abin da muke fata musulmi su saba da shi kenan. In ka ce ga na manzan Allah, ga yadda manzan Allah, ga yadda musulunci zo da shi, kaka ce to amma ni ina ganin wai kai educated ne yanzu, you are PhD holder, ko kai professor ne yanzu, ko kuma kai alhajin birni da kayi kuɗi. Ka san masu kuɗi su ma haka akwai tasu giya su ma. In ya koma gefe yana ganin to mu ba mai da kaza ba, sai kai hadawa suna cewa mene haka yake Alhaji. Wallahi ya ce bai sai da kai ni ba na fita ba gani fa da ake cewa wani mai kuɗi ya ce ya ka ɗauki wani rubai ce baka ce, sai ka ce gaskiya ne. Na taɓa gani ƙiri-ƙiri a gaba na an yi haka. Ina ba dan fahimta. So duk yadda kake kallon abu da yadda kake tunanin sa, idan ya saba wa nasi da karantar musulunci ko karantar manzon Allah, wallahi kuskure ne wannan abu, bai taɓa zama daidai ba. Shi sa tunani irin na su Umar ma, irin su Abubakar, idan ya ci karo da na manzon Allah sai ka ga nasu ya faɗi, dole na manzon Allah ne zai tsaya. Kun fahimci wani abu? Ku kalli sulhu Hudaybiya, dukkan sahabbai in banda Abubakar duka kowa ya ɗau zafi, kowa ya ɗau zafi. Aliyu ya ce shi ba zai rubuta, ba zai share Muhammadu Rasulullahi ba, sai dai duk abin za a yi. Hannun shi share Muhammadu Rasulullah? A'a, Allah su turbukwai. Wai ba shi ya ce Allah tsarka gatari saran adda ne ko menene? Shi kuma Umar da sauran sahabbai, ya za a yi a jahiliya ba mu ɗauki wulaƙanci ba, a musulunci mu ɗauki wulaƙanci? Ai kawai tunda muna tare da Allah, ai kundin bala a shiga kawai, duk da ba mu zo da makamai ba. Kaga wani ai shine kundin bala kuwa, ba ku zo da shirin yaƙi ba, ba makami a hannunku, kawai tsaba imani malam. Eh, kamar faɗan fashi ne ta da kai da AK-47 ka ce jama'a mu yi shahada. Ha ba malam, baka da hankali.
Eh, sai dan ka san da ba za ka buge wannan tako, amma ka ce ku yi shahada ka kuwa da duk sai zubar da ku. Ya caccaje kuma ya ci gaba da harkar shi a rayuwa. To haka su sabai suka zo ai kundin balan da kawai, ai tunda muna tare da Allah kawai a shi kawai a gama, ba mu a wulakanci ba. Shi kuma annabi ya ce, Abubakar na ce da su mene? Ku saurara tukuna, shi fa manzan Allah ne. Ina fatan fahimta. Kun yadda manzan Allah ne, to ku jira ku ga abin da zai faru mana. Har rasul aka zo aka yi sulhu na farko, wannan suka zo ana ta diplomatic abubuwa, agent suna ta zuwa ana tattaunawa. Can aka zo aka yi sulhun cewa to shikenan kaza da kaza, mun kun san shirin da aka sa. Amma duk sahabbai ba sai yadda ba. Har Aliyu na cewa shi ma bai dafa, ya za a yi da wannan abin Rasulullahi? Annabi ce Aliyu, wata ran za ka buƙaci ga irin wannan matsayin. Aliyu bai gane ba, kuma sai gashi da kanshi ya nemi an a rubuta sulhun da shi da Muawiya, kuma shi ke da gaskiya. Ina fatan fahimta. Kai, ai manzan Allah jama'a, manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Wallahi ta mala Albani, mu fa mun ba da kai gaba ɗaya. Wato inda akwai abin da ke da bori sama da bori, to mun ba da kanmu bori ya hau. Duk inda manzan Allah ka damu da za mu wannan wajen. Wallahi idan mu a rufe, ka san an ce ba abu mutum ido a rufe ko? To wallahi in dai na tabbatar manzan Allah zan rufe idan kaf, a sa ma bakin kyalle a rufe. Dan na san wallahi na hawan da jati ya kuduna. Ina fata wa man ja'al ghuraba da ila qaumin ko yamuru bi na hal menene wancan baitika da alfadar yake kawa. Idan dai wani ka sa shine ba manzan Allah ba, zai kai ka juji ne, amma ka sa manzan Allah shine jagoranka, to wallahi hanyar tsira zai kai ka, ba asara ciki. To amma me fara ƙarshe? Da aka zo duk aka yi sulhu sun ji zafi, sun ji zafi, amma dai saboda yardarsu da manzan Allah, ba shine fahimtarsu ba, amma suka haƙura suka bi samina wa ɗana. Ba shine fahimtarsu ba, amma tun da shine shugaban, shine manzan Allah, suka bi. Ba a je ko ina ba suka gane ashe tunaninsu kuskure ne. Ina fatan fahimta. Ana gama yin aski aka ce a yanke hadaya, aka yanke shi kenan, ana komawa gida. Wannan sai ce to tunda an ce a zauna lafiya, ni ban fita wa'azi. Ha, kai fa kake cewa kada a je a yaƙin nan, yanzu kuma gashi ka samu daman yawon wa'azi inda baka shiga zaka shiga lafiya lau. Wannan shi ma karkaɗa can aka nan da nan a wannan ɗan sulhun da aka yi, sai ga adadin mutane suka musulunta ya fi wanda duk a shekarun da aka yi kusan shekara 10 ana musulunci, shekara wajen 15 a wannan ɗan runkunin kenan. Sai ka gane to lalle ashe manzon Allah ya fi mu abin nan. Da haka duk abin da ya ci karo da karantawar manzon Allah, wallahi jama'a kuskure ne. Ina fatan fahimta. Duk abin da ci karo da shi, muka ce ci karo, domin kuskuren da wasu ke faruwa, za ka yi ganin abu gashi nan a turanci ne ko menene, da ka ga da turanci kaiwa sai ka ce ai wannan ya saba musulunci. A'a ustazu, sai ka karanta ka fanci na wanda suka rubuta da boko din, ka fanci manzo Allah, sannan za ka yi haɗa gane ya dace da na musulunci ko bai dace da shi ba. Ba san ustazai na da wannan abun da sun ga abu kawai sama sama haka sai kai mutum ya hukunci kawai shikenan. Ba haka kawai abin ke tafiya ba jama'a. Na taɓa kuɗu ba a nan wajen, na ce kun ga tsarin mulkin da ake na demokuraɗiyya, kashi 70 ko 80 daga ci ko 90 ma duka ya dace da na musulunci. Wataƙila ku ja mun ya zama sabo a wajen ku ko? Ina fatan fahimta. Me wa ku ga ya zama sabo? Tsarin dokoki, tsarin kaza, tsarin kaza, tsarin kaza, tsarin gina asibitoci, tsarin samar da lafiya, makarantu, harkokin tsaro, duk wannan ba musulunci bai faɗa da wannan abubuwa, bai faɗa da wannan abubuwa din ba. Ba mutane yancin su su faɗi abin su, amma wanda bai saba shari'a ba, to nan sai kaga inda ya saba sai a ce nan ya saba. Akwai yancin mata, akwai yancin maza, akwai yancin yara. To inda ya kuskuren shine sai a cire shi a ce to annan ya saba. In aka baka aka ce ka ciro wuraren zaka shi, in kai ba malami ba kai ba ganewa ta kamame ba. To in har zai saba, sai wanda ya san abin tukun zai bayanin ga inda aka saba din. Jama'a na fatan fahimci wannan abun. Allah da ya samu dace. To jama'a, muna muku tallan musulunci, muna duniya tallan musulunci cewa a zo a bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a zo a bi salafus salih. Mu 'yan salafiya ne. Abinda muke kira zuwa ga shine salafiya. Kira muke da'awa alkitabu was sunna ala fahmi salafil umma. Kuma aqidar mu wannan hanya ita ce kaɗai hanya ta tsira.
Ina fatan fahimta, ita ce annabi ya sani, ita ya karantar, haka an ba Allah abin da karantar kenan kawai. Amma wani abu saɓanin haka to bata ce, ba shirya ba ce. Allah shi kyauta. Malaci qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba wa Muhammad bin Abdullah bin Umair qala haddathana Mus'ab wa huwa ibn al-Miqdami qala haddathana Za'ida qala haddathana Ziyad bin Ilaqa wa fi riwayat Abi Bakr qala qala Ziyad bin Ilaqa sami'tu al-Mughira ibn Shu'ba yaqulu in kasabat ash-shamsu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama yawma mata Ibrahim faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama inna ash-shamsa wal qamara ayatan min ayati Allah la yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi fa idza ra'aytumuhuma fad'u Allah wa sallu hatta tankashifa. Malaka hadathana Abubakar ibn Abi Shayba, Abubakar ibn Abi Shayba ya ba mu hadisi قال أو محمد ابن عبد الله ابن عمير، محمد ابن عبد الله بن عمير قال سبي سكتي حدثنا مصعب، ya ce malam Mus'ab ba mu hadisi wa huwa ibn al-Miqdam, ibn al-Miqdam kenan, shi kuma ce haddathana Za'ida, ya ce Za'ida ibn Qudama ya ba mu hadisi qala haddathana Ziyad bin Ilaqa, Ziyad dan Ilaqa ba mu hadisi wa fi riwayat Abi Bakar, a riwayar Abubakar malam Muslim na farko kenan ya ce qala Ziyada, Ziyada ya ce sami'tu al-Mughira, na ji Mughira ibn Shu'ba ya kula yana cewa in kasafati shamsu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, rana ta yi kusufi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yawma mata Ibrahim, a ranar da dan manzon Allah alaihi salam ya mutu, shine Annabi Ibrahim, shine Ibrahim. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce inna shamsa wal qamara, lalle rana da wata ayatani min ayatillah, ayoyi ne guda biyu daga cikin ayoyin Allah, la yankasifan li mauti ahadin, ba sa kusufi don wani ya mutu, wala li hayati, ko kuma dan an haife shi. Idza ra'aytumuhuma, idan ku gansu, fad'u Allah, ku ringa roƙon Allah, wa sallu, ku sallah, hatta tankashifa, har sai sun yayi tukuna, hasken su ya bayyana. Kun ga dai wannan duk yana ƙara tabbatar cewa makhrajul hadis wato abun guda ɗaya ne kenan, yau mata Ibrahim duk abin ya faru. Sannan Musulmi yana nuna mana cewa kenan irin wannan ta faru sai a je a yi, ko da an gama sallar rana bata fita ba sai a ƙara kuma da mene addu'o'i kenan, dan ku ku ta sallar liman ya ƙara karatun shi ya gaji kuma da sauran rana din watakila, to sai a shiga da addu'a da sadaka da sauransu. A wannan karatun mun karanta fa'idoji da yawa cewa lalle ilalle mutane su kula da yayo kansu masifa ta hanyar kusantar Allah, ta hanyar sadaka da sallah da sauran ayyuka alkhairai. Ana samun mafita daga masifu da damuwa da ke ciki ta hanyar wannan hanyoyi din, kuma su ne hanya mafi nagarta ta samun mafita a rayuwa. Allah samu dace. Na'am.
Dangane da 'yan Malikiya,
Na'am, dangane da 'yan malikiya.
na taɓa haɗuwa da wani ɗan Malikiya masu taƙalidancin nan.
Malam, na taɓa haɗuwa da wasu 'yan malikiya masu taƙalidancin nan.
Sai na kushe ma ai mu 'yan mun ga hadisi.
Yana kushe mu 'yan mun ga hadisi ne, na'am.
Sai na ce ai akwai abubuwa da dama wanda ma a Malikiyan zaɓe kake yi.
Sai na ce akwai wasu abubuwa da dama a malikiyan ma zaɓe kake yi.
Da na lura gemun shi ya aske gemu,
Da na lura askin ya aske gemu
kuma ya yi wata isbali yana take wando.
kuma ya take wando.
Sai na ɗauko masa askari, ƙarshen askari.
Ka ɗauko masa askari, ƙarshen askari.
Sai na nuna masa nake cewa ga mai askari yana cewa wala ya juzu lahu an yujawiza ka'abaini.
Ya shi mai zama askari na cewa bai wala jula an yujawizar ka abaini, bai halasta ido wando ya ci idan sawu guda biyu.
Baya halatta juma'a. Kuma ya ce wa auful lihiya.
To ya ce wa ahul liha.
Na ce yaya haka?
To sai ce yaya haka, sai kuma yi shiru.
Sai ya shiru.
To ka gani, kaga kenan ba addini yake ba kenan.
Wannan zaɓe kawai.
Idan da gaske ne ai, idan da gaske ne da kaga sai a gashi ya bi maliki 100%, ko ba haka ba? To amma ba zai ba gashi a malikiya ba, za gashi malikiya a nan wajen, can kuma son zuciyarsa, can kuma wani abu daban. Haka zaka samu mutane suna wannan. Ahlus sunna ne fa kawai zaka cewa in ka tambaye za su ce kaza saboda annabi ya ce kaza, saboda yayi kaza. Ko kullu da wani abu Ahlus sunna kawai kenan abu me yasa kai ce saboda ya zo a hadisi kaza, ko ya zo a cikin Qur'ani waje Allah ya ce kaza, ko malamin tafsir ya ce kaza. Amma su fa wani lokacin sai ga ba su da tauhidi na masdar da suke kamawa. Allah shi kyauta. Risala da za su bi ta, wallahi da ka samu sauƙi da yawa a cikin wannan abin.
Muqaddimar risala da za a ce za su ɗabbaka ta da gaske ta kaɗai, to ba za ka taɓa samu wannan faɗa da hadisin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Sannan ga adab nan da yawa mai risala ya kawo ƙarshen littafinsa, ka je ka dubi da yawa ba sa da wannan ladaban. Allah sa mu dace. Abin faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakure Allah ka kafe na. Gobe kenan za mu tashi farko farkon kitabul janaiz kenan ko? To Allah shi kai mu lafiya. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم. آمين.